Jihar Kano suna kokawa game da tsadar adaidaita sahu domin gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Amma kuma su ma masu adaidaita sahun sun koka game da matsin rayuwa da ake ciki da kuma tsadar mai da suke fama da shi. Ku biyo mu domin jin ta bakin masu adaidaita sahun da abubuwan da za su faɗa. Duba da yanayin yadda matsin rayuwa yake yanzu, rayuwa ta ɗan matsu, akwai takura a cikin rayuwa. Ya kake gudanar da rayuwarka a matsayin mai tuƙa adaidaita sahu?
Ai alhamdulillah, a yanayi da muka samu kanmu na yanayin tsadar man fetur da kuma yanayin kuncin rayuwa da al'umma suka shiga na ƙasa baki ɗaya. To gaskiya tunda za mu iya ganin cewa zuwa yanzu an ɗan samu sauƙi ba kamar lokutan baya da suka wuce ba. A wancan lokaci muna iya sayan man nan har 1,200 da 150, to amma yanzu alhamdulillah muna sayan sa ₦1,000 da ₦10. To kin ga shi ɗan adam ba zai yi a ce ka samu na sauƙi ba kuma wai ka ɓoye ko ka rufe, a ba wannan. To alhamdulillah yanzu an samu sauƙi akan baya da muke sayan sa 1,150 da 200, yanzu 1,000 da ₦10.
To fasinjoji sun ci gaba da hawa ko kuwa dai sun ragu?
Eh, a wancan lokutan na baya, lokacin da man yake da tsada, gaskiya fasinja sun ragu. Amma a yanzu alhamdulillah gaskiya ana samun fasinja daidai gwargwado, ko ba haka ba? Ana samu daidai gwargwado alhamdulillah, ba kamar baya da suke ga tsadan mai ga rashin fasinja, amma yanzu da ke ga kuma sauƙin man kuma ga fasinja ne, alhamdulillah ba kamar baya ba.
To tun daga lokacin da ka fara tuƙin adaidaita sahu, wasu ƙalubale ka fuskanta?
To gaskiya ne kalubalen suna da yawa, saboda kin san gwamnatoci da yawa suna zuwa su wuce, kuma kowace gwamnati da irin tsarin da take zuwa da shi. Amma gaskiya alhamdulillah tun da wannan gwamnati ta Abba Kabiru Yusuf ta zo, gaskiya babu wani takura ko wani matsi da muke fuskanta game da gwamnati, alhamdulillah gaskiya wannan ɓangare.
To a matsayinka na matuƙin adaidaita sahu, kana ganin mace za ta iya tuƙa adaidaita sahu?
A eh mana, za ta iya tuƙa mana. Ai abubuwa ne wanda suka shafi al'umma, kuma akwai mata masu hawa, akwai maza masu hawa.
Wasu hanyoyi ake iya bi a mallaki adaidaita sahu a zamanin yanzu?
Ta riƙa shi aikin babba ne yanzu gaskiya. Gaskiya a lokuta na baya mun mallaki adaidaita wannan a kuɗaɗe masu ƙaranci, amma gaskiya a yanzu mallakar adaidaita sahu abu ne wanda ya kata tarkabar wannan ka gaskiya. Saboda komai ya riga canza. Yanzu adaidaita wannan da ana sayan sa 700, yanzu akalla ya kai naira miliyan 3 da wani abu. Su ma wanda za su baka shi a can wajen miliyan 5.
Yayi. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Muna so mu ji cikakken sunanka.
Sunana Muhammad Ma'azu.
To Malam Muhammad, ga ka dai kana tuƙin adaidaita sahu, muna son mu ji ƙalubalen da kake fuskanta a matsayinka na mai tuƙin adaidaita sahu.
Ƙalubale yanzu ba zan ce ina fuskantar yanzu ƙalubale ba. Daman matsalar mu guda ɗaya ce ta yan Karota. To kuma yanzu gwamna ya tsawata musu, yanzu muna ɗauka a gefe da gefe. Kuma yanzu ba sa matsa mana kamar da. Amma da sun fi takura mana akan wacce gwamnati akan wannan gwamnati. Wannan gwamnati mun samu sassauci fiye da inda ba ka zato.
To yanzu wasu nasarori a daidaita sahu ya baka dama har ka cimma a rayuwarka? Ka yi aure, ka yi makaranta ko kuma wasu abubuwa da kai?
Wallahi na yi makaranta kuma na yi aure kuma na mallaki filaye.
Da adaidaita sahu?
Eh, na mallaka, eh.
To masha Allah. To amma kana ganin mace za ta iya tuƙa adaidaita sahu?
Eh, mace ma ta iya tuka da ya sau tunda abin zuciya ne, kuma da damar su ga sunan a birgen na ga mata suna ƙoƙari suna aikin adaidaita sahu din.
To akwai matakan da mutum ya kamata ya bi kafin ya mallaki adaidaita sahu, kamar na ji ana maganar ta hire purchase?
Eh, haya purchase abu ne mai sauƙi, abu ne in ka sa a zuciyan Allah da in Allah baka nasara zaka cinye shi, amma sai mutum da ce, tunda haya purchase da sauƙi akwai wahala. Wahalarsa guda ɗaya ne, kullum ka zo ka cire kuɗin balas. In Allah ya yarda kana yi kana cire ni cefane, in Allah da zaka samu sauƙi haka gama.
To yanzu adaidaita sahu yana iya kaiwa naira nawa?
Eh, a yanzu da suna sai da shi na daga 600,000 ya fama ya koma miliyan 1, ya koma 800,000, yanzu ana sai da shi 3,250,000.
To a hire purchase kenan kana iya siyan shi a nawa?
A haya purchase wasu suna ba da shi miliyan 4.5, wasu kuma suna ba da shi miliyan 5. Abin da suke ba da shi purchase kenan. Wasu kuma suna yin balas naira 35,000, wasu suna yi 40,000, wasu kuma suna yin 50,000.
To wasu shawara gare ka ga masu tuƙa adaidaita sahu?
Shawara ta guda ɗaya, mu tsaya mu riƙe sana'a mu da inganci. Na farko kenan, mu daina sa ƙananan kaya, mu dinga sa kaya na mutunci muna fita da su, kuma mu daina rikici da fasinja. Shine babban shawara da nake ba yan adaidaita sahu da Allah.
To mun gode sosai Malam Muhammadu.
Yawwa, shine.
Tsawon wani lokaci kake iya ɗauka kafin ka mallaki adaidaita sahu a hire purchase?
Eh, ana ɗaukan wani iya ɗaukan shekara 2, wani kuma shekara 2.5. Ya danganta da inda kake balas. Saboda wani yana yin 50,000, kin ga duk wata sati 2, sati 4 ne a wata. In kana yin 50,000, kin ga 200,000 kenan.
To kika duba 200,000 so goma sha so 24 zai baka nawa kenan? Akalla zai baka kamar 4,800,000. To abin da zai baka kenan.
To shikenan, mun gode sosai, malam.
Yawa, shikenan, ina muku fatan alheri.
To, kun ji dai daga bakin masu adaidaita sahun game da rayuwarsu da kuma matsin da suke samun kansu a ciki, tare da kuma ƙalubalen da suke fuskanta a cikin wannan sana'a tasu ta tuƙin adaidaita sahu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.